Iyalinka tana kuka da kai, masinjanka ya fi iyalinka kusanci da kai. Akwai mutanen da tsakani da Allah rayuwar da suke da iyalansu, wallahi akwai tausayawa a kan kansu kafin ma iyalan, saboda ba su da lokacin iyalan nasu, ba su da lokacin hira da su, ba su da lokacin tattauna da su. Kawai dai sun rufe dai sun ce sun yi aure, amma iyalansu ba su samun ni'imar da mata ya kamata ta samu a shari'ance. Kana da lokacin hira da kowa fa, za ka je ofis ka zauna ka yi awa 5, 6, 7, 8, ka dawo musu a gajiye, amma idan ka zo ranka a ɓace, da fada za ka shigo, kira kake kana fada, ba a ganin haƙorinka, babu alamar tausayi da sakin fuska. Idan ka dawo gida, yara kowa zuwa yake makale gindin kujera, ai baba ya dawo. Kai da ake so idan baba ya dawo a zo da gudu a tare ka, a buɗe maka mota, a karɓi abin da ka zo da shi. Matanka suna lale marhaba da kai, ‘ya'yanka suna lale marhaba da kai, amma sai zama kana da kaswa, kana da ƙeƙasa, kana da bushewar hali. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Allah ce fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Annabi kansa Allah ya ce masa da kana da kakkausar mu'amala, baka da haƙuri, baka da lafazi mai kyau, baka da mu'amala mai kyau, da mutane sai sun baje, ba za su zauna kusa da kai ba. Dan ɗan adam kullum yana son mu'amala mai daɗi. To yaya iyalinka kullum suna kuka da kai, har ka ga yaro yana Allah Allah ka kwanta, ka kwanta saboda ya samu sauƙin sha'ani, a raba masa ɗan abin da ka tafi ka bari. Kaga wannan rayuwar ba ta daidai ba. Ku tsaya ku ji daɗi da iyalanku da matanku da 'ya'yanku. Mutum ya shiga gida ya kafa wata gwamnati ta musamman, 'ya'yanka su more ka, su ci ainihin wato moriyarka. Wallahi akwai ɗan da ya zo ya same ni yake gaya mu irin wannan, ya ce babansa wani ne, ya ce amma wallahi malam ban isa in tunkare shi ko gaishe shi ba na iya zuwa ne. Ya ce duk bukatunmu sai ya ce a je a samu wani a ofis, wane yaransa ko wane sakatarensa ko wane wani kanin matarsa, shi za ku je ku gaya bukatunku. Duk wanda yake buƙatar wani abu ya je gaya mai, kar a zo a tunkare ni. Idan matansa suna da buƙata sai dai a ya wakilta wani. Wannan wace irin rayuwa ce dan Allah? Ya ce idan ka ga mun gan shi to sai dai in ya zo fitowa mu ɗaga masa hannu. Wannan ba gwamnati ce mai daɗi ba a gidan mutane. So ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara.